Wa barakatuh. Muna ƙara jaddada godiyar mu ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, da yaddarsa, ƙaddarawansa, amincewarsa, horewarsa, ya kawo mu wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi Sarkin Ƙofa Alhaji Damba Mai Sa'a a Ƙofar Gayan cikin ƙaramar hukumar Zaria a jihar Kaduna a Najeriya, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan safiya ta Juma'a, 9 ga watan Safar, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1448. Karatunmu na cikin Suratul Tauba. Sati da ya wuce karatunmu ya yada zango ƙarshen aya ta 54. Yau da ƙarfin Allah za mu matashiya da farkon aya ta 55, da fatan Allah ya shige mana gaba. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم، إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا، إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون.
To mun ji Ubangiji subhanahu wataala yana siffanta mana munafikai suna mummunan daku da Annabi da sahabbansa, ba sa ciyar da dukiya sai bisa dole. In sun ciyar ma Allah ba zai ansa ba. Din da yasa Allah ba zai ansa ba, saboda sun kafirce masa. Sannan kuma ba sa zuwa yin sallah ma sai cikin kasala. Ciyarwan ma suna yi ne ko kai ya babu, kada a ce ba su ba da ba, don a saki jiki da su su ci gaba da ta'addanci. Kun bayar, mun bayar, kun yi sallah, mun yi sallah, to ai duk ɗaya ne kawai, amma zuciyar ba kyau. Shine Allah subhanahu wataala ya ci gaba da bayani, yace fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum. Kar dukiyoyin waɗannan munafikai da ƴaƴansu ya ƙayatar da kai, ya baka sha'awa. Su ba abin sha'awa ba ne ba, da su da duk abin da suka mallaka. Kuma idan ya zamo mutum ba bai da imani, to kayan banza ne kawai. Ko me ya tara aikin banza ne. A wani abin da zai baka sha'awa, abin da Allah ya baka ya fi nashi. Shi yasa suratul Taha Allah ya ce wala tamuddanna aynaka ila ma matta'ana bihi azwajan min
عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم تريد ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه.
zahratal hayatid
ورزق ربك خير وأبقى.
Allah ya ce wala tamuddanna aynaka ila ma mata'ana bihi azwajan min zahratal hayatid dunya. Allah ya ce kaka karkatar da idanuwanka zuwa ga nau'in nau'in abin da muka jiyar da su daɗi na ƙawar rayuwar duniya. Allah ya ce linabtinahum fihi, mun ba su ne domin mu jarrabe su a ciki. Abinda kaga mun ba su na dukiyan da yaya, jarabawa ne. Allah ya ce amma kai ka sani. Allah ya ce Wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Arzikin Ubangijinka kai shi yafi alkhairi, shine kuma ke fi warzuwa. A wani wurin Allah ya ce wa laqad atainaka sab'an min al-mathaniya.
آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم.
Na'am.
لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين.
Allah ta'ala ya ce wa laqad atainaka sab'an min al-mathaniya, haƙiƙa mun baka bakwai wanda ake maimaita karanta. Mun baka suratul Fatiha, ita ce bakwai wanda ba wanda zai zo ya yi sallah sai ya karanta. Karanta ta a sallan farali, a karanta ta a sallan nafila, a karanta ta da rana, a karanta ta da daddare. In mun baka wannan wal qur'anal azim, da abin karantawa mai girma. Da wannan Allah ya ce la tamuddanna aynaka ila ma mata'na bihi azwajan. Kar ka karkatar da idanuwanka zuwa nau'i nau'in abin da muka jiyar da su daɗi. Wala tahzan alaihi, kakai bakin ciki akai. Ke da Allah ya baki Fatiha, ya baki Qur'ani, ya baki musulunci. Dan kin ga kafiri ko munafiki ko kafira da munafika da kayan dukiya, banza ne. Nan za ta bashi. Haja ne wanda a nan za a bashi. Ke kuma imani da musulunci da Qur'ani da shi zaki wuce. Kisa Allah ya ce manzo Allah, kar ka karkatar da idanka zuwa gare su. La tamuddanna aynaka ila ma mata'na bihi azwajan min wala tahzan alaihi, karkai bakin ciki akai. Wa fil janahaka lil mu'minina, ka sassautar da fukafukanka kawai ga masu imani. Ka ci gaba da aiki. In ci abin duk da aka ba su jarabawa ne. Kai kuma naka da aka baka yafi nasu. Kai ne za ka yi musu gwabo, za ka yi musu alfahari, ka yi musu tutiya. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika.
وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
Allah ya ce qul, ce da su, bi fadlillahi, da falalan Allah, wa rahmatu, da rahman Allah. Falalan Allah musulunci, rahman Allah Qur'ani. Fa bi zalika, Allah ya ce dan wannan, falyafrahu, Allah ya ce so ku yi alfahari. Shine kayan alfahari. Kina musulma, Allah ya baki musulunci, akwai abin da ya kai shi? Me kuma kike nema Allah ya baki da ya wuce wannan? Kuma meye wani ya mallaka wanda ya kai naki? Ya baki Qur'ani, kina iya karantawa. Galibi wasu masu mulkin da kuke gani, wallahi da yawa akwai sarakuna wanda ba su iya Fatiha ba. Da yawa akwai gwamnoni, wallahi ba su iya Fatiha ba. Fatiha wallahi ba su iya ba. Da yawa akwai 'yan majalisu, wallahi ba su san yadda ake ma Annabi salati ba. Suna rayuwa ne kawai a wa dabbobi. Amma kuma su ne kullum kike goron Allah ya maishe da ɗanki danshinsu. Ke ga Ƙur'ani, ga musulunci. Yanzu yau subahin yau kin yi raka'atan alfijir, kin yi subahi a jam'i, shi har yanzu bai tashi ba. Yana nan har dabba ya fi shi, har dabba ya tashi. Ji sallah irin na subahi, jigar ɗinta, wanda idan kika ji zakaru na cara a sallar subahi, sun ga mala'iku ne na sauka, saboda sallar subahi sallah ne wanda mala'iku ke cika masallaci. Aqimi salata liduluki shamsi ila gasaqil layli.
دلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر.
Na'am.
وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا.
Allah ya ce aqimi salata, Allah ya ce ku tsaye da sallah liduluki shamsi, lokacin da rana ta yi zawali. Lokacin da rana ta karkato, to ku tsaye da sallah, ku sallaci azhur, ku sallaci la'asar. Ila ga sakin laili, har ya zuwa me? Har ya zuwa shigewan dare. Rufewan dare shine magariba, isha. Sallah huɗu sun tabbata, saura ɗaya. Sai Allah ya ce inna qur'anal fajara fajri, lallai sallar subahi, lallai sallar subahi kana mashhuda. Allah ya ce abin halarta ne. Duk mala'iku da zaran an ce as-salatu khairun minan nawm, sai sama kawai ta shiga budewa, kawai mala'iku na saukowa. Ke kin yi wannan sallah, shi kuma yana can yana bacci, har dabba ya fi shi. Kuma wannan shine abin sha'awa, saboda mulki, saboda dukiya. Shi yasa kuka ji Allah ya gaya ma manzo Allah, wala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum, kad dukiyansu da ƴaƴansu ya ƙayatar da kai. Duk abin da kaga mun ba su, wallahi ba wani abu ba ne, istidraji. Ayahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banina.
أنما نمد لهم أيحسبون أنما نمدهم به من مال وبنين.
Bihi. Na'am.
نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون.
Allah ya ce ayahsabuna, yanzu kuna tsammanin annama numidduhum bihi min malin wa banina, abin da muka karfafe su da shi na dukiya da yaya. Yusari'u lahum bil khairati, kuna ganin alheri ne muka nufe su da shi? Kuna ganin wai alheri ne wannan? Allah ya ce ina, balla yash'uruna, wallahi ba su san haka ba. Wallahi istidraji Allah yake musu. Ya ba su ne domin ya musu sakin tali, domin me kamun talala. Dan da ya tashi damƙar su, dukiyan ba za su yi musu amfani ba. Allah ya ce inna ma nuridu Allah li yu'adhibahum biha fil hayatid dunya. Kadai fa abin da Allah yake nufi da wannan dukiyan da ya ba su shine ya musu azaba da ita a rayuwar duniya. Sun ki bautata ma Allah, su bautata ma dukiya. Bautan Allah cikin sauƙi ba wahala. Ya ƙi yin sallah, alola ba wahala, sallan ma ba wahala, ba ta ɗaukar lokaci. Ya ƙi yadda ya karanta ƙur'ani, ya ƙi yadda ya muraja'an ƙur'ani, ya ƙi yadda ya amr bil ma'rufi, ya ƙi yadda ya istighfari. To amma sai ya zo yana bautan dukiyar tasa. Kaza ya shigo, kaza ya fita, kaza a kai shi wuri kaza, kaza kaza za a yi da shi. Daɗin duniyar ma ita dukiyar ta ƙwace masa. Wani dukiyan ya sa bai da lokacin iyalin shi, bai da lokacin 'ya'yan shi. Yanzu cikin manya-manyan ƙasar nan wanda in an zo za a yi magana mawadata masu kuɗi a Najeriya, wallahi ba a yadda a zo rubutawa alƙalamin ya zo rubutawa, wallahi sai ya rubuta sunan shi, amma ba yi da mata. Goro yake, ba yi da lokacin iyalin. Wannan wani kuɗi ne wannan? Me amfani wannan kuɗi? Ko ya aura sai sun gudu. Me dalili? Shine ba yi da lokacinsu. An ce ya auro ta mata, ana ɗaurawa daga Legas ya duro da ita Kano. Yana zuwa ya ijiye ta, gari na wayewa ya shiga sasan mahaifiyar shi. Daga nan aka kira shi kawai nan da nan ya je haye jirgi ya bar ƙasa.
Daga nan ya wuce ƙasa kaza, daga nan ƙasa kaza. Sai da ya wata 6 bata gan shi ba. Da ya zo Kano sai ce bari ya je ya duba mahaifiyar shi. Ya duba mahaifiyar, ya gama abin da zai yi, zai juya, ya ce to shikenan. Ta ce amma za ku tafi da wancan ne ko? Sannan ne sai ya ɗan yi tunani, wace kuma? Ta manta ta. Ta ce iyalinka mana. A nan ne sai ya ɗan tuna ya ije ta a nan Kano. Allah ya baki irin wannan mijin. A akwai fa shanawa fa. Ku saurara. Ba yanzu su ake yayi ba? Ke baki san da Allah ya baki naki talaka, wallahi akwai ni'ima. Da yayi shi mai kuɗi, wallahi Allah, wallahi haka zai zama miki. Amma ya shigo ya ganki dai haka nan, ke ma dai ki gan shi. Ya mai tutsin tsiyan da ya ce to ba matsala ai, shi ma dan an jima ya miki ai ta halbin juna, an jima fa qultu sagabiru rabbakum. Ke a roki gafara kawai. Har yadda kike ganin shi, wannan ni'ima ne. Wani ƴaƴan shi bai da lokacin su. Ko rashin lafiya yayi, ya tafi ƙasa, ya tafi ƙasan waje, wallahi ba ƴaƴan shi ba, ba matan shi za su jiye shi. Wasu baƙaƙen arna ne kawai, wai duk kuɗi ya sababar da haka. Uku wannan kuɗi, Allah ya raba mu da irin wannan. Ka zo baka da lafiya, ga zafin ciwo, dan muryan matan naka ma a haramta maka. Dan sa'ayin da take ta juya ta dama maka kunu, ta yi maka wannan, ta ce karɓa mai gida, karɓa, ka yi haƙuri. Ka san mata sanda baka da lafiya matsiyata sun fi tausayi. Sanda lafiyan kalau, shi kuma sai a buga maka tsiya. Amma wallahi kana kama ciwo, la ilaha, za ga jiki har naman jikin tarawa yake. Kakka tafi ta hango hatsa. Amma lafiya lau ina sai kai kira uku da ke za ta ansa ɗaya. To duka wannan ku gane, wallahi ni'ima ne Allah ya mana. ‘Ya'yanki ki gansu su ganki, sanyin ido. Wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين.
Na'am.
وجعلنا للمتقين إماما.
Allah ya ce wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina. Ce cikin bayin Allah na kware, cikin addu'o'in da suke sa cewa Allah ka ba mu daga matayenmu. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina, da ƴaƴanmu, qurrata ayun, sanyin ido. Tunda kike ga addu'a ne na bayin Allah hasa, ashe ina ga miki ni'ima ne. Ki ga mai gidanki ki ji daɗi ni'ima ne, ya ganke ji daɗi ni'ima ne. Ki ga ƴaƴanki ki ji daɗi ni'ima ne, su ganki su ji daɗi ni'ima ne. Waje Allah lil muttaqina imama, ya Allah ka sanya mu jagororin masu jin tsoron Allah. Shi sa ke ji Allah subhanahu wataala ya faɗa ya ce inna ma yuridullahu li yu'adhibahum biha fid dunya. Kadai abin da Allah yake so da wannan dukiyar shine musu azaba da ita a duniya. Ya musu azaba ta wurin wahalan neman ta, su bujijjige. Ya musu azaba na gashi yana ta ba su kuma ba godiyan Allah. Kiga ana bashi amma ba godiyan Allah. Shi yasa kullun ke ta addu'an wadatar zuci. Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Ba wai tarin dukiya ba. Ba ga wani can ba mai dukiya ne ba, amma Allah ya ce matsiyaci ne ba. Komai an bashi. Zarni wa man khalaqatu wahida waja'altu lahu malan mamduda.
وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد.
Na'am.
كلا كلا إنه كان لآياتنا عنيدا.
Allah ya ce zarni wa man khalaqatu wahida, rabu da ni da wannan wanda na halitta shi shi kadai. Shi kadai ya zo duniya. Waja'altu lahu malan mamduda. Allah ya ce na sanya mishi dukiya miƙaƙƙiya, shimfiɗaɗɗiya. Wani kan wani, wani kan wani. Wa banina shuhuda, sannan kuma Allah ya ce sannan kuma muka bashi 'ya'ya masu matsayi. Wa mahatta lahu tamhida, Allah ya ce muka shimfiɗa masa dukiyan shimfiɗawa. To amma ba imani, dukiyan banza. Thumma yadma'u ana asir. Kullun yana cewa Allah a ƙara, yana cewa a ƙara. Yadda kike biɗa haka yake biɗa. Da yawa wasu masu dukiya da kuke gani, na rantse da Allah kun fi su kwanciyar hankali. Saboda kullun su ta ƙaru ne, ta ƙaru ne. Sun ɗaukan ma kansu rayuwar ƙarya. Ba zai iya sa sutura irin naka ba. Matan shi ba za ta iya kwana a gida irin gidanki ba, hatta location sai ta zaɓa. Kuma yana gudun ya ɓata mata rai sai ya samo mata. ‘Ya'yan shi nau'in abincin da suke so sai sun zaɓa, yana gudun ya ɓata musu rai sai ya samo musu. In suka ce suna neman kaza, hankalin shi ya tashi. Kaga bai bautata ma Allah ba, ya zo kuma yana bautata ma mai ‘ya'yansa, yana bautata ma iyalinsa. Da kuma matanka duk abin da ka kawo tana masha Allah. Ce mata ga tuwo tana masha Allah. Ga shinkafa masha Allah, ga fate masha Allah, ga dambu masha Allah. Har fawaran an kawo miki masha Allah. Ba matsi, inda ka san an baka holi ini. Shi kuma an bashi matsiyaciya ko yaya ta ɗanyi abu san kam ɗarira. Sai ya ce wai me yake faruwa? Ni na ga kina ta ɗaure mun ne, ta sake watsa mashi. Galibi ba mun san halin da kuke ciki ba. Isa wani kumburi za ka yi mu, ba iyakan jiniya ka fi ni da shi ba, iyaka abin da ka fi ni da shi kenan. In ba shi ba, ba abin da ka fi mu da shi. In ka zo ka kalla ma mu muna kan shiga cikin bayan Allah, yanzu ga mu a cikin ku. Su ba su isa ba. Bai sai tafi shi kadai ba. Ka kama hanya kai kadai kana tafiya sai ka ji daɗi. Kana cikin bayan Allah talakawa kana jin daɗi. Shi kuma an haramta mishi, duk wanda zai zo, zai zo ne kawai don neman wani abu, ba wanda yake mu'amala da shi saboda Allah. Ila mun gano wannan da kyau. Thumma yadma'u an azid, Allah ce kalla innahu kana li ayatina anida. Ya kasance game da ayoyin mu mai tsaurin kai ne. Wallahi tallahi da masu mulki sun san ni'iman da muke ciki, wallahi sai sun filla wuyan mu. Kar ki raina wannan ni'ima. Ni har yanzu ban ga wani mai kumban susa wai ni da ya wuce ni ba. Inda naka ne ai kana ta bautan kuɗinka. Da Isa Abdul Dinar, bawan zinare ya rasa arziki. Kuma duk mutumin da ya zama duniya ita ce himmansa, sai Allah subhanahu wata'ala sai ya zare mishi wadatar zuciya. Duk wanda ya zamo lahira ita ce himmansa, sai Allah ya sanya mai wadatar zuciya. Shi sa kaji Allah ya faɗa. Allah ya ce me? Inna ma yuridullahu liyu'adhibahum biha fil hayatid dunya. Wa tasha, ya ce wa tashaqa anfusuhum wa hum kafirun. Sannan kuma Allah yana son ne ya fisge rayukansu suna kafirai. Yasa sai ai ta ba su, sai ai ta ba su, sai ai ta ba su. Wala Allah kila da za a hana musu, to za su fahimci suna cikin jarabawa. So cikin abin da ke sa bawa ya koma zuwa ga Allah akwai jarabawa. Cikin abin da ke sa bawa ya zama mai haƙuri akwai jarabawa. Waja'alna ba'dakum li ba'din fitna.
وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون.
Na'am.
وكان ربك بصيرا.
Allah ya ce waje Allah ba'dukum li ba'dhin fitina, mun sanya sashin ku bai sashi ya zama jarabawa. Allah ya ce ya kane a tasbirun, ko ya haƙuri. Ashe dalilin jarabawa ma a nan bawa yake zamowa mai haƙuri. Dalilin jarabawa ke sa mutum ya koma zuwa ga Allah. Yanzu da zai jefa miki rashin lafiya daga yau zuwa sati mai zuwa, ji ba ki da lafiya, ba kya iya ci, ba kya iya sha, sai dai a kwanta, sai dai a tayar. Wallahi a lokacin zaki fara tunanin suwa suke bi na bashi, waye na saba ma. Sai ki fara ya gano, ki fara tunanin alakan ki da Allah, wala Allah wucewa zaki. Sai ki fara tunanin waɗanda kuka taso tare, anya baki saba musu ba. Sai an zo gaishe ki daga majalisi, ki ce to da Allah dai in an je majalisi a ce da Allah a yayyafe, a yayyafe. Da ba sa miki ciwon ba, da wannan tunanin bai zo ba. Shine wa balawnahum bil hasanati was sayyi'a.
وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون.
Allah ya ce wa balawnahum bil hasanati was sayyi'a, muna jaraban su da abu mai kyau da mara kyau, la'allahum yarji'una. Allah ya ce ko sa dawo. To su sai kuga ko ciwo ba sa yi, kuga ko bacci ba sa yi, amma ba su yi ciwo ba. Ba ma sa ta ba sa fara mitin sai ƙarfe 2 na dare. Wallahi sai 2 na dare. Ba sa ko bacci, gari na wayewa kuma a dora. Ko ciwon kai ba su yi ba. Allah ya ce to yayi haka ne ba don komai ba, ina son ne abin da Allah yake nufinsa shi shine ya fisge rayukansu suna kafirai, a zo karɓar rayukansu ana jibgansu. Walau tara izu zalimuna fi gamaratil maut.
ولو إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم.
Na'am.
والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق، بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون.
Allah ta'ala ya ce walau tara, da zaka gani abokin zance, izu zalimuna fi ghamaratil maut, yayin da azzalimai suke cikin magagin mutuwa, wal mala'ikatu basudun aydihim, mala'iku suna shimfida hannayensu a kansu, suna yanka musu mari, suna dukan bayansu. Duk kafiri a haka zai wuce. Suna cewa da su me? Akhruju anfusakum, ku fitar da rayukanku da kanku, ku ba mu rayuwanku da kanku. Al yawma tujzauna azabal hun, a yau za a sakan ka muku da azaba ta wulakanci. Yawma tujzauna azabal hun bima kuntum taquluna ala allahi ghayra haqqi, saboda abin da kuke gaya ma Allah wanda ba gaskiya ba. Wa kuntum an ayatihi tastakbirun, kun kasance game da ayoyin Allah kuna girman kai. Duk kafiri a haka, duk kafiri baya kyakkyawan cikawa. Yasa wallahi jama'a, galibi dukiya da kuke gani da 'ya'ya wallahi fitina ce. Kaɗan ne wanda Allah zai ba su dukiya ya ba su 'ya'ya su rabauta. Yasa gwargwadon yawan 'ya'yanki ke ta ma Allah godiya. Dukiyan da Allah yake baki, ki dinga gode ma Allah, domin idan baki gode ma Allah ba sai miki azaba da dukiya. Insha Allah subhanahu wataala ya ba su ne domin ya musu azaba. Azaba wurin me? Wurin neman dukiyar su sha wahala. Azaba wajen an ba su ba za su gode.
Yasa kika ga hata abinci yana zamowa mai albarka ne in ya haɗa abu uku. Idza zakara Allah fi awwalihi, in za a ci a ce bismillah. Wa hamidallah fi akhirihi, an gama a ce me? Alhamdulillah. Ku riƙe wannan da kyau. In za ku ci ku ce bismillah, in kun gama ku ce me? Alhamdulillah. Shine riban abin da Allah ya baki. Shine riba. Sannan kuma wa kana min hillin, ya zama abincin halas, wa kasratul aidi, hannu ya yawa. Ko bacci kika kwanta kika tashi, neman Allah ne, abin da ake ce ake so ki ce alhamdulillah labi ahyana ba'da ma wa ilaihi nushur. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya raye da mu bayan ya kashe mu. Zuwa gare shi za mu koma. Ma'ana dai duk wani ni'iman Allah da kika sani, wanda kika san cewa Allah ya ɗauko ya baki, to abin da ake so cin riban wannan ni'ima shine ki bi shi da godiya. Idan ko baki gode ma Allah ba, to kin yi mu'amala da dukiyan yanda kafirai da munafikai suke mu'amala da nasu dukiyan. Allah ya tsare. Sai kuma ya ce
ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون.
Ya ce wa yahlifuna billahi, suna rantsuwa da Allah. Yana daga cikin siffa na munafikai rantsewa da Allah akan ƙarya. Shine Allah ya ce wa yahlifuna billahi, suna rantsuwa da Allah. Innahum laminkum, cewa su fa suna cikin ku. Su suna cikin ku, suna cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa ma hum minkum, su kuma ba sa cikin ku, ƙarya suke yi. Ashe da wannan yana nuna miki munafikai ba sahabban annabi ba ne. Shi yasa cikin definition na sahabi shine mallaki annabi sallallahu alaihi wasallam, shine wanda ya ga manzon Allah. Mu'minin bihi, yana mai imani da shi, wa mata alal islam, ya mutu a gidan musulunci. Shi ko munafiki ba ya gamu da annabi, amma ya yi imani da annabi, bai imani da annabi. Daga duk sanda ake ƙirga munafikai ba sa ciki, ba sa cikin sahabban manzan Allah. Aya ma gashi ta faɗa, wa yahlifuna billahi, suna rantsuwa da Allah. Innahum laminkum, cewa su fa suna cikin ku. Wa ma hum minkum, sai Allah ya kore su. Allah ya ce su fa ba sa cikin ku. Walakinnahum, sai dai su fa qaumun yufarraquna, su ko ya ce walakinnahum, sai dai su qaumun me yafraqun, su mutane ne matsorata. Tsoro ne ya kai su ga rantsuwa da Allah din. Tsoro ne ya kai su ga mai laɓewa cikin ku, amma wallahi ba cikin ku suke ba. Yasa suratul mujadala ta sake zare su a cikin sahabban annabi. Alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allah.
تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم يعلمون.
Na'am.
أعد الله لهم عذابا شديدا على ساء أعد الله لهم عذابا شديدا إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Innahum Ittakhazu
اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله.
Walahum azabun muhin.
اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله ولهم عذاب مهين.
Allah ta'ala ya ce alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim. Allah ya ce ashe baka gani ba ga waɗannan mutane wanda fushin Allah ya tabbata a gansu. Su ne munafikai. Allah ya ce ma hum minkum, su ba su a cikin ku. Ma hum minkum wala minhum, su ba su a cikin ku kuma ba ku a cikin su. Amma wani mai tambaya ya ce to ai Allah Suna farantsewa fa da kai. Allah ya ce wa yahlifuna me alal kadhibi, suna rantsuwan ne akan ƙarya. Innahum sa'a ma kanu ya'malun. Allah ya ce su fa abin da suke aikata yayi muni. Rantsuwan da imanin duka na baka ne, amma aikin su ba irin naku ba ne ba. Ittakhadhu aymanuhum junnatan, sun riƙe rantsuwan su ya zamo garkuwa ne. Fasaddu an sabilillahi, Allah ya ce suka toshe daga hanyar Allah. Allah ya ce walahum azabu muhin, suna da azaba ta wulakanci, domin su din wulakantattu ne. Dan ba wani abu, ba wani ne wulakantacce ba, ba wani abu ne ba wulakanci da ya koma ka rinka rantsewa da Allah akan ƙarya. To tsoro ya kai su ga haka. Wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma'
تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم.
Na'am.
تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة.
Na'am.
يحسبون كل صيحة عليهم.
Na'am.
هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Allah ta'ala ya ce ittakhadhu aymanahum junnatun fasaddu an sabilillah. Allah ya ce sun riƙe rantsuwansu. Ittakhadhu aymanuhum junnatan fasaddu an sabilillah, sun riƙe rantsuwansu ya zamo garkuwa ne dan su rinka toshewa daga hanyar Allah, su rinka barna. Allah ya ce innahum sa'a ma kanu ya'malu, su abin da suke aikata yayi muni. Kai wa idza ra'aytahum, idan ka gansu, tu'jibuka ajsamu, jikunan su zai baka sha'awa. In dai munafikai ne, in ka gansu to ba su canza da masu imani ba a sutura, a jiki, a mu'amala. Su mu'amalansu da mutane mu'amala ce mai kyau. Ina ne muguntansu yake? Shine mu'amalansu da Allah. Shi yasa suke cewa miyagun ɗabi'u ana samun su a gaɓaɓuwa, ana samu a harshe, ana samu a zuciya. Mugu a cikin mutane shine wanda yake da mummunan ɗabi'ar zuci. A fuska ba matsala, amma zuciyan ba kyau. Wallahi ba wanda ba abin da zai tseratar da ke daga irin wannan miyagun mutanen sai imani. Tujibuka ajsamu wa in yaqulu tasma li qawli. Idan suka zo suna magana, ce zaka ji maganar su. Albarkacin imani wallahi zaka gane su. Wala ta'rifannahum fi lahanil qawl, ta maganganun su. Ko magana ka zo ka fara yin mana, in Allah ya yarda kana faɗin kalma ɗaya, ta biyu, ta uku, zaka faɗa tarkon mun Allah ya yarda. Wallahi ko neman taimako mutum ya zo yana fara bayani, wallahi zan gane ina ya dosa, gaskiya ya zo da shi ko ƙarya. Labari ka fara ba mu, sai mun gane ina za ka. Kuma albarkacin mu'amala da littafin Allah, muna kallon ka kai tai sai mu zura maka ido, saboda mun san ka kama maraci. In dai mutum ya ce zai rayu ba ƙarƙashin imani ba, ba ƙarƙashin aiki na ƙwarai ba, ai ya kama maraci. Kowaye shi kuwa. Tunda in dai jiya sun yi Allah ya make su, to yau kai ne zaka gagara? Tujibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' liqawlihim ka'annahum khushubun musannada. Kai ka ce sanda ne wanda aka jingine. Maganar tasu kenan, ba ta da amfani. Ya sabuna kulla sayhatin alai, suna jin tsoron, suna zaton duk wani tsawa to akan su za ta sauka. Saboda mai kaza aljihu bai jimiri mai as. Duk wanda ba yi da gaskiya, ko yaya ya ji motsi sai ya ce da shi yaki. Na taɓa faɗa muku, na taɓa faɗi a Wukari. Barayi suka je suka yi sata, suka sato shanu. Suna ƙoƙarin su je kasuwa su siyar. A cikin wani ƙauye Cikin Katsina. Suka kamo hanya suna son su je Gujungu su je su siyar. Aka sauke musu shanun a hanya, suna neman motar ƙarasawa kasuwa. Suka kira wata mai fura, suna dama musu fura, suna ta ɗiba. To akwai wani mahaukaci, shi kuma an jarabe shi. Shi a haukan shi abu biyu yake faɗi: "Na gane ku, na san komai, na gane ku, na san komai." To duk inda ya ga ana cin abinci zai je ya tsaya, abin da yake ji so a bashi raguwa ko a siyan mashi. Amma idan ya zai rinka, "Na gane ku, na san komai, na gane ku, na san." To ga shanunsa a gefe suna ɗiban fura. Yana zuwa sai ya tsaya yana, "Na gane ku, na san komai, na gane ku, na san komai." Sai wannan ya kalli wannan ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ba su gama shan furan ba suka yi suka gudu. Ana ta cigiya, ina masu shanu, sun gudu. Aka kai shanu police station. Shi kuma suna guduwa kawai ya ɗauki fura ya dinga ɗiba. Sannan ne ya tabbata ashe shanun sata ne. Sai aka fahimci wannan kalman da ya zo yana faɗi, "Na gane ku," saboda ba su da gaskiya. Yanzu in naka ne ba ya gane ku ya san komai ba, in ya so ya dinga ba naku ba ne ma sai na ce nawa ne. To duk inda munafukai suke haka suke. Shi sa ga Allah yana siffanta su. Yace su fa ba suna cikin ku ba ne ba. Su mutane ne matsorata. Tsoro ne ya kai su ga yin imani saboda kar a halasta jininsu. Sai kuma ya ce,
لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمحون.
Allah ya ce law yajiduna ko malja'an. Allah ya ce da a ce a filin yaƙi a ce za su samu wani mafaka bayan bishiyoyi, aw magarate, ko kuma a'a su samu wani kogon dutse, aw muddakhala, ko su samu wani mashiga a cikin ƙasa. Allah ya ce lawallau ilaihi, wallahi da sun tafi zuwa gare shi. Allah ya ce wa hum yajmahun, suna gaggawa. Ko da suka zauna a cikin ku, zuciyarsu ba shi a cikin ku, hankalinsu yana tashe. Duk inda suka gan ku ba sa sha'awar su zauna da ku. Duk inda munafiki yake bai sha'awa ya zauna da duk inda mutumin banza yake bai sha'awa ya zauna cikin mutanen kirki. Kisa wannan yana da kyau, duk mutumin kirki shi ya kamata ya ɗauki wannan aqida. Duk inda kaga aikin banza ba wajen ka ba ne, duk mutumiyar banza ba kauke bace. Da zaka huta. Amma yau abin bakin ciki, alal asi sai ta juye. Su dama ba su sha'awa. A ku lura ko mashaya din Allah suna zama a cikin gari, ina suke komawa? Bayan gari. Duk ɗan banza bai sha'awar ya shigo cikin mutanen kirki. Amma abin bakin ciki kuma su mutanen kirkin kuma su suke kotsa cikin mutanen banza. Har kina ganin abin sha'awa ne. Gulma fa ake yi, wai kuma kin zauna, me zai burge ki? Annamimanci, ina karatun Qur'ani, ina zikirin Allah? Kalimatani habibatani ila Rahman, habibatani ala lisan, thaqilatani fil mizan, subhanallahi wa bihamdihi. Amma kin ɗauki fakihatul majalis, gulma da annamimanci. Yar banza wanda za ta ɗibo miki gulman mutane, ita kika fi so. Shi ku aqidan alwala'u wal bara, wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakum nar.
ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار.
Na'am.
وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون.
Allah ta'ala ya ce wala tarkanu ila allazina zalamu, kar ku yi rukuni ga waɗanda suka yi zalunci. Ku taimake su, ku shiga cikin su. Kar ku kuskura. Domin da kun zauna tare da su, to kun zama su. Ɗaya daga cikin magabata fa ya zo yana tambayan malaminsa, ya ce ni tela ne da ka gani na mai mulki wane. Ya ce shin ɗinkin da nake mashi ina goya ma azzalim, ina goya ma zalincin shi baya? Ya ce a'a. Ya ce ai ɗinkin da kake mishi in an zo ƙirga azzalimai da kai a ciki ba wai goyon baya ba ne, kai ma azzalimi. Ya ce mai goya masa baya shine wanda kake zuwa ka siyo zare da allura. Wanda kake zuwa ka siyo zaren, ka siyo mene allura, to shine mai goya ma azzalimi mene baya. Shi ba mai siyarwa mai ruwan shi. Ki gane haɗarin zalunci, haɗarin goyon bayan lalata. Duk galibi nan wasu wallahi sun lalace ne ta ƙawayensu. Asali tarbiyyar da iyaye suka yi musu wallahi ba lalata ce. Ƙawa ce kawai 'yar banza ta zo ta riƙe ɗaki. Da mijinki ya auro ki muslimatin muminatin qanitat ta'ibat abidat sa'ihat tayyibat, sai kika koma duk kika canza. Na wani mutum ya yi amarya ya ce min kai malam, ai ai malam, kai malam, amarya na ai mata addu'a. Yace kaga duk sufan muslimatin muminatin ka, ya ce duk ta hada. Nace ba girin girin ba, kaɗan bi a hankali. Mu mun ga jiya, mun ga shekaran jiya, gobe ne ya gagare mu. In dai mata ne wallahi. Ko kada kai kika yi wallahi mun gane, mun san me zaki. Ba a yi sati 2 ba ko 3 ba a yi wata 2 ba. Ina tare da shi ce malam kaman kana duba. Ya ce ashe yar banza ta yi mu underground. Na ce to ya batun musulma ya ce ai kafiratu fasiqatin di ya lafto tsiya ya zo fata. To galibi wasu mutanen kirki ne wallahi zama da madaukin kanwa shi ya lalata su. Galibi wasu 'ya'yan an musu tarbiyya nagartacce, zama da abokai suka lalata su. Galibi wasu sun shigo anguwa lafiya lau, gurɓacewan anguwan ne yasa su ma suka yi me suka lalace. Shi yasa kuka ji Allah subhanahu wataala ya faɗa ce lawallau ilaihi mai wahum yajmahun, suna masu gaggawa. Allah ya tsare mana imanin mu jama'a. Minti 3 muke da shi, abinda za mu cike da shi shine gidauniyar tafsiri. Kuma kowa ta taso. Wannan fa in karanta ko? To kowa ya fara kawowa kafin gama karanta. Na ga ga wasu nauyaya. Kaga abin yana ci gaba. Yayi shi kuma wannan fa ona gani. To minti 3 ya rage. Kun san yau ma fa illa tansuru, in ma ba za ku bayar ba fa yau fa an samu fa. Wallahi tallahi kai ko ma dai a bashi ne. Minti 3 na cika an gama. Yawwa, minti 3 na cika. Zan karanta wannan takardar ne kawai. Yawwa.
Ta Malama Habiba, zo ki kwashe wannan kuɗin. Kowa ya kawo. Yanzu kawai cewa muke a kawo. Yawwa. Kuna gamawa ne sai mu karanta, don na ga yau ga wata ta yi muku wayo. Eh, yau ga wata ta yi ma, yau wata duk ta kwashe ladan majalisi. Allah. To. Mama na, yau duk wata ta kwashe ladan majalisi, ladan gidauniyan. Malama Habiba, ai ban jin zaki tara kuɗin da ke hannuna. Ai ba ma za ku tara ba. A na ga kuna kuso a sai kun cin musu ne? Eh, to na ga akwai masu zuciya kuma fa. Za su kwaci majalisin. Ga wani yaro na, shi da ₦20 ya kwaci majalisin. Allah ya biya ka. Allah ya sa ka shekara 250. Ya aka yi? To akwai Hajiya Babiya ina gida ta aiko da kuɗi ₦3,000. Ta ce a sanya mai wannan kuɗin a cikin addu'a. Allah ya biya mashi buƙata ko ya biya mata buƙata. Allah ka santa ko ka san shi, ka san bukatunsa. Allah ka yaye masa damuwa. Allah duk alheri da yake buƙata Allah ka haɗa shi da shi. Ita kuma wannan ta ce assalamu alaikum, ga wata bayar Allah ta ba da kuɗi zunzurutu, wuri na gugan wuri, a dunkule, a haɗe, a ƙirge, ba a wargaje ba, naira ɗaya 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 ɗaya, ₦10,000. Ta ce a saka ta a cikin addu'a, ita da iyayenta da 'ya'yanta da ƙaninta. Sai kuma ga wani 500 nan kuma a ƙara a matsayin sadaka. Allah ya sa mu dace. To ke zan fara ma addu'a, ke da kika kawo. Eh, ita wanda ta zo da kuɗin ba? Addu'a da zan mata, Allah arzikinta wanda yake sama Allah ka sauko kai a takabir. A to ai kuma abun ya canza fa. Eh, to ga 'yan ƙasan waje, dala aka kawo, dala. Eh, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10. A takabir. To kaga wannan ai gumma da kika kawo ki shiga cikin wannan addu'a da zan yi. Ya Allah, arzikin waɗanda suka ba da wannan kuɗin in yana sama Allah ka sako da shi ƙasa. Idan yana cikin ƙasa Allah ka fito da shi. Idan ka fito da shi Allah ka kusantar da shi zuwa gare su. In ya je zuwa gare su Allah ka sa musu albarka. Allah ka raba su da asara. Allah ka raba su da baƙin ciki, ka raba su da tasgaro. Iyayensu in suna raye Allah ya sa su gama lafiya. In sun mutu Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama. Yan uwansu Allah ya haɗa kawunansu, Allah ya saukar da arziki a zuri'ansu, Allah ka raba su da bala'i. Sai ku kuma da kuka tattara. To, addu'an da zan muku yana da yawa. Na ɗaya, Allah ya shirye ku. Dole a yi wannan addu'a. Sannan kuma ya biya muku buƙata. Ya sa in kun tashi ku yi ninkin ba ninkin abin da kuka bayar. Allah ya raba ku da asara. Allah ya kai ku gida lafiya. Ya Allah ya hore ma mazajen ku kuɗi duk su ƙara muku amare. Allah ya zaunar da ku lafiya da su. Subhanaka Allahumma wa bihamdika. Akwai sanarwar muhadara gobe, jibi, gobe. Gobe ne ko jibi? To ba mu rana yaushe? Yau na wata ne?
Duba mana mana. 24, yau nawa ga wata? Yau 23 ko? 24 ne? To maza kenan, mata fa? Mata yaushe ne? Malam, ka ku haɗa kanku ba, ina da shi tunda ina cikin masu karatun nan. Amma a sani na dai mata Lahadi ne. Akwai muhadara da Dr. Jamilu Zarewa zai gabatar a masallacinmu na Maɗaci, in Allah ya kai mu ranar Lahadi, sannan kuma mu za mu yi masa ta'aliki ƙarfe 9 na safe. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha.